Daga yau ba lallai na sake magana akan abunda zan faɗa yau ba. And magana na zan faɗe shi ne akan masu fassara min labarai na. Labaran nan ba a kaina ya faru ba. I'm sure idan ba jahilci ba, bai kamata a ce kuyi tunanin labarai na bane. Babu yanda za a yi wa'innan abun ya faru da ni and in fito fili ina faɗa. And ko ma me na aikata dai, irin labarai daban-daban da nake kawowa, and still wasu suna gani cewan a kaina ya faru. Who I kill? Wa na kashe? Wani irin laifi nayi wa Allah haka da zai jarabce ni da abubuwa da yawa haka idan ba jahilci ba? A labari na nakan ce story time, ma'ana ku san da cewa lokacin labari, labarin mutane nake bayarwa. And a ƙarshe nakan ce idan kina da labari ko kana da labari, zaka iya yin magana a Instagram ɗina, a DM ɗina, domin ka bani labarin ka in zo in bayar. Amma mutane, I don't know wani irin jahilci ne ko da wani irin fassara kuke so na fassara muku, ku san da cewa ba labari na bane. Sai magana na na biyu shine akan masu cewa a ina ɓata wa yaran su tarbiyya, a ina ɓata tarbiyya, a hakan bai kamata ba. Wani tarbiyya na ɓata wa yaran ku? Yaran ku suna kallon fim ɗin Hausa, suna kallon kila Nigeria film and others. Baku ce wa'innan zai ɓata musu tarbiyya ba, sai labaran da nake bayarwa shine zai ɓata wa al'umma tarbiyya. And wannan labarin da nake bayarwa, kar ku sa ran ko biya na kuɗi ake yi a kai, maybe ina samun kuɗi, so shi yasa na dage da sai na bada shi. No! Akwai mutane masu labarai da dama wanda wallahi tallahi wani burden ɗin labarin da yake da shi, abunda ya faru da shi a rayuwar shi, sabida bai samu wanda zai zo ya faɗa mishi ya freeing zuciyar shi ba, nauyin nan zai dinga ɗaukan shi. Shi yasa wani lokaci zaku ga kawai mutum ya faɗi ya mutu, sai a ce a'a, ai wannan lafiya lau, daga kwanciya kawai. Baku san me yake tafe da shi a cikin ran shi ba. At least ya samu wanda zai zo ya bawa labarin nan, and wannan zai fito fili ya zo ya faɗa, ko ba komai zai ga shawaran al'umma, zai ga me al'umma za su faɗa akan haka. Sannan wasu labaran za su koya ma wanda idan ma suna da niyyan yin irin wannan rayuwan, su san da cewa wanda suka yi rayuwan nan a baya fa, daga bayan nan da na sani suke yi. In ma na yi labari akan irin maybe mata masu bin maza ne, labarin nan na bayar da shi ne, masu shi ma sun bayar da shi ne sabida na gaba wanda ake haifowa yanzu masu sha'awar shiga irin rayuwan, suna ganin lifestyle ɗin ana badawa, masu yi suna samun kuɗi, babu abunda basa samu. Basu san after sun gama samun kuɗi da wa'innan jin daɗin fa, kuɗin nan ƙarshe ƙarewa zai yi, kila ma a jinya zai ƙare, sannan su zo su ƙara ɗaura ma ƴan uwansu ɗawainiya. Amma still wasun ku za su zo su ce wai ina ɓata wa mutane tarbiyya. Ga masu yin abu da yawa, amma ba za ku ce ina ɓata musu tarbiyya ba. And to those of you, wannan gidan labaran Facebook and others, wannan shafin yaɗa labaran Hausa, most of this Hausa page ko bloggers ne ko me zan kira ku ne, ku daina fassara min labarai na. Zan yi labari na daban, za ku ɗauki wani write up daban ku je ku saka akan labari na. Ban san me yasa in ma content kuke so ba za ku saka yanda na sa abuna ba, amma za ku je ku saka write up ɗin da ba ni na rubuta shi ba. And ku zo ku sa mutane suna zagi na. Ko da yake ban ga laifin ku ba, laifin masu zagin ne. Wannan shine na biyu da zan yi magana akan wa'innan abubuwan. Labaran nan ba labarai na bane, labarin mutane ne nake badawa. And kuma sun roƙe ni ne na zo na bada. Sun bani labarin ne don na zo na bada. And ni zagin ku ba zai sa ni in daina abunda nayi niyya ba. Domin wasun ku kuna gani irin ko maybe zagin ku ne zai sa in daina abunda na sa a gabana. Zagi baya sa mutum ya daina wani abu. Addu'a ne. Kuma ni ban ga abunda nake yi domin ɓata tarbiyyar yaran mutane da kuka nace a'a ina ɓata tarbiyya, a'a ina wannan wannan ba. Ba wai a'a ina buɗe tsiraicin jikina bane na zo na bada wannan labarin. Labari ne, idan ya maka ka tsaya ka saurara, idan bai maka ba, wanda suke amfana da shi suna amfana. Bari ku ji in faɗa muku, idan a kaso 100, kaso 30 ne kawai suke amfana da.